Musan tarihi. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin tarihi. A yau za mu duba tarihin Janar Yakubu Gowon. Shi dai Janar Yakubu Gowon shi ne shugaban ƙasar Najeriya na biyu a jerin shugabannin ƙasa sojoji. Ya zama shugaban Najeriya a ranar 1 ga watan Agus na shekara ta 1966, bayan da sojoji 'yan kishin Arewa suka kifar da gwamnatin Janar Ironsi, shugaban Najeriya na soja na farko, bisa zargin yana da hannu a wajen kashe manyan 'yan siyasar Arewa a juyin mulki na ranar 15 ga watan Janairun 1966. Don haka shi Janar Yakubu Gowon ya zama shugaban ƙasa a lokacin da Najeriya take cikin ruɗani da rigimar siyasa da ƙabilanci. Don haka ne bayan 'yan watanni da hawansa mulki ma rigimar basasar Najeriya, wato yaƙin Biafra, ya ɓalle, inda yankin Inyamurai suka ce sun bar Najeriya, kuma aka gwabza yaƙi tsakanin dakarunsu da dakarun gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Janar Yakubu Gowon. Shi dai Janar Yakubu Gowon an haife shi a shekara ta 1934 a ƙaramar hukumar Kanke da ke jihar Filato a yanzu. Shi dai Gowon ya fito ne daga ƙabilar Angas da ke jihar Filato ta yanzu, kuma Gowon ya girma a Wusasa da ke Zaria, inda mahaifansa ke yin aiki. Ya yi karatun firamare da sakandare a Zaria, daga bisani ya shiga aikin soja a shekara ta 1954. Daga shekara ta 1955 zuwa 1956 ya halarci babban makarantar sojoji ta 'ya'yan sarakunan Ingila, wato Royal Military Academy Sandhurst da ke Ingila. Bayan nan kuma yana daga cikin tawagar sojojin da aka tura domin kwantar da tarzoma a yaƙin Congo domin samar da zaman lafiya daga shekara ta 1961 zuwa 1963. Bayan da kuma aka yi juyin mulki na farko a 15 ga watan Janairu na shekara ta 1966, Gowon ya zama shugaban sojojin Najeriya, daga bisani kuma ya zama shugaban ƙasar Najeriya bayan da sojoji 'yan arewa suka yi wa gwamnatin Janar Ironsi juyin mulki tare da kashe shi bisa zargin cewa ya haɗa kai da 'yan uwansa Inyamurai. An yi wa manyan shugabannin Arewa kisan gilla irin su Alhaji Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, irin su Alhaji Abubakar Tafawa Balewa. Lokacin da Janar Yakubu Gowon ya zama shugaban ƙasar Najeriya na mulkin soja, ya haɗu da ƙalubale sosai, musamman daga yankin Inyamurai. A lokacin gwamnan jihar Gabas ta Inyamurai, wato Lieutenant Colonel Odumegwu Ojukwu, ya yi iƙirarin cewa shi ba zai yi biyayya ga shugaba Gowon ba. Daga bisani ma a shekara ta 1967 Lieutenant Colonel Odumegwu Ojukwu ya ayyana cewa Inyamurai sun bar Najeriya, yanzu ƙasarsu daban, wato Biafra. Shi kuma shugaba Gowon ya ce bai yarda da Najeriya ta rabu ba, don haka zai yi duk mai yiwuwa wajen ganin ya haɗa kan Najeriya. Wannan ya janyo ɓarkewar yaƙin basasa na Najeriya, wato Nigerian Civil War, tsakanin yankin Inyamurai da sojojinsu da kuma sojojin gwamnatin Najeriya ƙarƙashin Janar Yakubu Gowon. An kwashe shekaru 3 ana gwabza yaƙi, wato daga shekara ta 1967 zuwa shekara ta 1970. Yaƙin ya janyo asarar dukiyoyi da rayuka. Daga ƙarshe dai sojojin gwamnatin Najeriya suka ci galaba akan sojojin Biafra. Wannan ta sa shugaban Biafra Lieutenant Colonel Odumegwu Ojukwu ya gudu, sauran sojojinsa kuma suka yi saranda. Wannan ya kawo ƙarshen yaƙin basasar Najeriya, wato Nigerian Civil War ko Biafran War, a shekara ta 1970 daidai. Bayan yaƙin basasa, Najeriya kuma ta fuskanci samun arziki, musamman ta ɓangaren man fetur. A wannan lokaci an samu darajar man fetur a duk duniya, kuma ƙasashe masu arzikin man fetur sun samu arziki sosai, ciki har da Najeriya. Wannan hada-hada ta man fetur ita ake kira da oil boom. Don haka Najeriya ta samu kuɗin da bata taɓa samu ba a tarihi. Har ma an rawaito cewa shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon ya ce kuɗi ba shine matsalar Najeriya ba, kawai yadda za a kashe kuɗin. A ranar 29 ga watan Julai na shekara ta 1975, Wasu sojoji ƙarƙashin jagorancin Janar Murtala Muhammad sun yi wa Janar Yakubu Gowon juyin mulki tare da kifar da gwamnatinsa. Sai dai lokacin shi Gowon baya Najeriya, yana halartar taron haɗin kan ƙasashen Afirka a birnin Addis Ababa. Don haka da ya ji labari, kawai sai ya wuce Ingila tare da iyalinsa, inda ya zauna na wasu shekaru kafin kuma ya dawo Najeriya, tunda yanzu ba shine shugaban Najeriya ba.